أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. A darasin da ya gabata mun tsaya akan babin da yake bayani akan anna'at wal man'ut, wato inda muka yi bayanin cewa anna'at wato sifa, bisa min babu taqribil ma'ani. An ce anna'at ana nufin sifa, tana bin man'uti, wato wanda aka siffanta cikin duk hukuncin da ya ɗauka na i'rabi. Idan man'uti marfu'i ne, na'at zai zama marfu'i, in mansubi ne zai zama mansubi, in majruri ne zai zama majruri, idan alif da lam ta hau kansa shi ma zai zama alif da lam, wato in ma'arifa ne zai zama ma'arifa, in nakira ne zai zama nakira. Sai dai mun yi togaciya, mun yi ishara da cewa ma'arifa nau'i bakwai ce. Ma'arifar da take ɗaukar al, wato alif da lamun adatu ta'rif, ɗaya ce daga nau'i bakwai ɗin. In ka ɗauke wato shine nakira, idan ana so ya kuma ma'arifa sai a sami al. Muka ce sauran nau'i shidan baya buƙatar sai an sa al, domin ƙarina dama al alama ce. To kamar muka ce damiri baya buƙatar ka sa mai al, ismul ishara, ismul mausul, duk ba sa buƙatar sai ka sa musu adatu ta'rif. Haka ainihin wato ko alam, sunan yanka, Zaidun ba za ka ce azzaidu ba, Aliyun ba za ka ce al'aliyu ba, domin sunaye ne. Sai dai sunayen da aka yi lamhul asl ko lamhul sifa, kamar ka ce al-Abbas da makamantan wannan, kamar al-Layth, wannan lamhul sifa aka an hararo sifar, amma dai asali alam ne, baya buƙatar wannan alif da lamun a kansa, domin baya buƙatar alama da za ta mai da shi ma'arifa, tunda akan kansa ma'arifa ne. Shi yasa zan iya cewa Zaidun at-tawil, ba zan ce az-zaidu at-tawil ba, domin sifar dole in sa mata alif da lam, in ce at-tawil, Zaidun at-tawil. Amma shi Zaidun ma'arifa ne akan kansa, baya buƙatar wannan ƙarina, bayani ya gabata. Yau kuma za mu tashi akan babin da yake bayani akan at-tawkid. Idan an ce at-tawkid a Larabci ana nufin ƙarfafawa, wato mutum ya faɗi wata magana sai ya ƙarfafi maganar da wani lafazi wanda yake hukunta hakan. Wani ce at-tawkidu tabi'un lil mu'akkad, tawkidi yana biye da abin da aka ƙarfafa, fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi, wato yana biye da shi cikin gaba ɗaya hukuncinsa na irabi. Misali, idan na ce da kai darabtu Muhammad darban, na daki Muhammad darban, duka. Idan muka duba kalmar ainihin wato darban ɗin nan, taukidul fi'ili ne, an yi ƙarfafa aikin darabtu ne. Duk da yake a nan ba taukidi na aiki malam yake magana ba, yana bayani akan at-taukidul ismi, ƙarfafa suna. Kamar ka ce ja'a Zaidun, Zaidu ya zo, sai ka ce nafsuhu, shi da kansa. Kaga kalmar nafsuhu ta ƙara ƙarfafa zuwan Zaidun, dan kan wani ya zaci cewa Zaidun da ya zo ko wani ya wakilta ko wani abu makamancin, a'a, nafsuhu da kansa ya zo. Da makamancin wannan, kamar ka ce akaltu da'ama, na cinye abinci, dan kar wani ya zaci ka guntu, sai ka ce kullahu, gabaki ɗayansa. To wannan shine taukidi. Da haka malam ya ce yana ɗaukar hukunci gaba ɗaya na i'rabi da al-mu'akkad ya ɗauka. Misali, akaltu at-ta'ama, na cinye abinci. Za mu ga at-ta'ama a nan maf'ulun bihi ne mansubun. In na ce kullahu, za mu ga kulla taukidi ne na at-ta'ama, tunda at-ta'ama maf'ulun bihi ne, to taukidin shi ma sai ya zama mansubi kamar da maf'ulun bihi mansubin. Sai mu ce akaltu at-ta'ama kullahu. Idan kuma ya zama marfu'i, shi ma sai ya zama marfu'i, kamar ka ce hadha ta'amu, to taukidin sai shi ma ya zama kullu, kulluhu, domin at-ta'amu na'am khabar ne na hadha, kullu taukidi ne na shi wannan at-ta'amu din. Mumtaz. Wa hakaza kamar majruri, kamar ka ce sallamtu ala nasi, na yi sallama ga mutane. To idan kana so ka ce gaba ɗaya kai sallama, sai ka ce kullihim, kulli, sai kai kasara akan wannan kullu ɗin. Wani ya ce at-tawkidu tabi'un lil mu'akkad fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi, wato tawkidi yana biye da bayan kalmar da sunan da aka ƙarfafa din cikin rufu'arsa. In marfu'i ne shi ma zai marfu'i, in mansubi ne zai zama mansubi, wa hakaza. Wa yakunu bi alfazin ma'luma, zai kasance da lafazza sanannu. Ma'ana ba da komai ake taukidi ba sai da abin da aka ji Laraba suna yi. Wa'annan lafazza an san su, wahiya su ne: akwai kalmar annafsu, shi da kansa, wal ainu, ita ma tana nufin shi da kansa, wa kullu, wacce take nufin dukkan, wa ajma'u, wacce take nufin gaba ɗaya.
Wa tawabi'u ajma, da kalmomin da suke biye da ajma, ma'ana suke ɗauke da ma'ana irin tata, wa hiya akta wa abta wa absa'u, dukkan su suna nufin gaba ɗaya. Taqulu, misali zaka ce ja'a zaidun, zaidu ya zo, nafsuhu, shi da kansa. Kaga a nan qama zaidun nafsuhu, qama fi'lu madi mabniun ala al-fath la mahalla min al-i'rab, zaidun fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi dhamma, nafsu a nan gurin taukidi ne marfu'un tabi'un li mu'akkadihi fi raf'ihi, yayin da zaidun fa'ilun ne marfu'un, to nafsu taukidi ne, dole shi ma zamanto marfu'i. Wa ra'aytu alqauma, na ga mutanen, kullahum, gabaki ɗayan su. Yayin da zama ra'aytu fi'lun wa fa'il, alqauma maf'ulun bihi mansub, sai zama kulla, wannan shi kuma ya zamanto taukidi na alqauma, tunda alqauma mansubun ne, shi ma at-tawkid sai zama mansub. Wa marartu bil qaumi, na gifta ta wajen mutane, ajma'ina, dukkaninsu. Kalmar ajma'ina, ajma'u mulhaqun ne bi wato asma'il khamsa, abu wannan jam'u mudhakkar salim mulhaqun ne bihi, irin su ulu wa alamuna, illiyuna wa arduna, shadda wasinuna, irin su ne daga wannan ƙofar ne. Ajma'ina asalin sa ajma'una ne, ajma'ina sai zan mansubi. Marartu bil qaumi, bil qaumi, al qaumi ismun majrurun bil ba, ajma'ina tawkidun ne majrurun wa alamatu jarrihi al ya niyabatan anil kasra لأنه ملحق بالجمع المذكر السالم. ومررت بالقوم أجمعين، أجمعين مجرور وهكذا. Wannan shine abin da ake nufi da taukidi. Wannan shi ake nufi da me? At-tawkid, ƙarfafa, wato at-tawkidul ismi, ƙarfafa suna. Amma at-tawkidul fi'ili bai ambace shi ba a nan, kamar kace darabtu zaidan darban, sallamtu alaihi misali salamatan, misali tasliman, afwan, sallamtu alaihi tasliman. To wannan kuma ya ambacar a baya a babin mai al-maf'ulul mutlaq, shi ma yana yin taukidi a wannan babin, amma dai ya ambace shi a baya a matsayin al-maf'ulul mutlaq wanda ya zo li taukidi fi'ilihi aw bayani nau'ihi aw hayatihi. Bayanin sa ya riga ya gabata a baya a babin maf'ulun bihi wa al-maf'ulul mutlaq, wallahu a'lam. Ka kula da taukidi, wa'annan lafazan su ne irin su kullu, irin su ajma'u, irin su ainu, suna biye da sunan da aka ambata a baya cikin wasalin da ya ɗauka. Ka yi wa kanka tamrini in Allah yadda za ka iya. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.